بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أما بعد, فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah madaukin sarki akan ni'imar musulunci da kuma biyar sunnan manzo tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Dukkan wata ni'ima tana bayan a sanya ka musulmi kuma mai biyar sunnan manzo tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Muna godiya ga Allah madaukin sarki ga wannan ni'ima. Muna fata Allah madaukin sarki ya tabbatar da mu akan wannan hanya ta musulunci da sunna har zuwa lokacin da muka haɗu da shi. Kamar yadda aka sani, a yau muna 15 ga wata da yake Malam Idris ya riga ya gabatar, wato na shekara ta 1446. Muna cikin wannan masallaci na Jami'ul Ansar wanda aka fi sani da masallacin Mai Sola. Insha Allah za mu ci gaba da karatu gwargwadon hali abinda Allah ya sanar da mu. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya mana tawfiki, ya datar da mu da abin da daidai, kuma ya ba mu ikhlasi mu yi don Allah, kuma ya karɓi aikinmu. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Ina aka don bai ba ni abubuwan ba, bai riga ta ba. To, na kamar kowa yana da an yi kofi ko? To sai ku bani kofi don ban an saba gare shi.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
الله أكبر، ما شاء الله، بارك الله فيك. سورة الجمعة. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. Allah madaukin sarki yana muna bayani a wannan sura cewa abin da duk a cikin sammai da ƙasai yana yin tasbihi wato ga Allah madaukin sarki. Ma'ana yusabbihu lillah, yana tasbihi ga Allah, wayan qadu li amri, yana kuma jawuwa wato ga umarnin Allah madaukin sarki. Wa yata'allahu wa ya'budu, kuma yana bauta ma Allah madaukin sarki dukkan abin da ke cikin sammai da ƙasai. La'annahu kamilul mulk, domin Allah madaukin sarki shine mai cikakken mulki, shi adda cikakken mulki. Duk wani wanda adda wani mulki, Allah madaukin sarki ya yi mashi ne, kuma yana da iyaka, kuma ba cikakke ba ne. Wato Allah madaukin sarki shi adda cikakken mulki.
Allazi lahu mulkul alam, wanda yake shi adda mulkin halittu gaba ɗai, wato na sama da kuma na ƙasa, ma'ana halittu dukkansu. Faljami mamalikuhu, dukkansu na sama da na ƙasa, wato mulki ne, mallaka ce ta Allah maɗaukin sarki. Wa tahta tadbiri, kuma suna ƙarƙashin wato tafiyarwa Allah maɗaukin sarki. Wannan ya samu, wannan ya rasa, a haifi wannan, wannan ya mutu, wannan ya lafiya, wannan ya rashin lafiya, duka gudanarwar Allah ce maɗaukin sarki. Wannan kuma wani yanki ne na tauhidi da ake ce ma tauhidin rububiyya, kaɗaita Allah maɗaukin sarki da ayyukansa. Al-Quddus, wato abun tsalkakewa, abun girmamawa, abun tsalkakewa, an kulle afatin wa naqs, daga dukkan illa da kuma tawaya. Al-Aziz, mabuwayi, shine alqahir lil ashiya kulliha, wanda ya rijayi dukkan abubuwa, ya yi ƙarhin komi Allah madaukin sarki. Al-Hakim, wato mai hikima, fi khalqihi, a cikin halittar shi, wa amrihi, wato da umarninsa. Dukkan abin da ka gani akwai hikima ta Allah madaukin sarki a cikinsa, ka gane ko baka gane ba, akwai hikima. A dukan abubuwa idan ka dibe su sai ya ga cewa akwai hikima. Wani abun baka ganewa sai an yi magana sai ka gano tabbas haka ne. To komi kuma yana tahe da wannan hikima ta Allah madaukin sarki. Fa hazil awsaf al'azima, wayannan sifofi masu girma, tad'u ila ibadatillahi wahda, suna kira zuwa ga bauta ma Allah madaukin sarki shi kadai, la sharika la, baya da abokin tarewa. To Allah madaukin sarki hayo waje shine ya aiko manzo wato a cikin waɗanda suke ummiye ne, ma'ana ba su rubutu ba su karatu. Yatlu alaihim ayati, yana karanta musu wato ayoyinsa, wa yuzakkihim, yana tsalkake su, wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma, kuma yana sanar da su littafin Allah da hikima, wato hukunce-hukuncen da ke cikin littafin. Wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin, duk da yake kamin sabkar da littafin wato suna cikin bata bayananne, al'amarin jahiliya. Malam yake cewa al-muradu bil ummiyin, abinda ake nufi da ummiyai, allazina la kitaba indahum, wa'anda ba su da wani littafi, wala asar risalatin min al-arab wa ghairihim, ba su da kuma wani wato a kuhai na manzanci gare su na larabawa da waninsu, wannan su ake ce ma ummiyai. Li'annahum adimuna lil ilmi wal khair, domin su sun rasa ilimi da alkhairi. Wa kanu fi dalalin mubin, sun kasance a cikin wato bata bayyananne. Yata'abbaduna lil ashjar, suna bauta ma itatuwa, wal asnam, wato da gumaka, wal ahjar, da duwatsu. Wa yatakhallaquna bi akhlaqis siba ad-dariba, wato suna ɗabi'antuwa da halayya ta dabbobi masu dagi, wato ko dabbobin masu farauta, ma'ana wanda ya wani ƙarfi ko sai ya canye shi. Haka lokacin jahiliya yake.
Ya akulu qawiyyuhum da'ifahum, mai ƙarfinsu wato sai ya canye mai rauni. Wa qad kanu fi gayatil jahl, sun kasance a cikin matuƙar jahilci bi ulumil anbiya, wato da ilmoma na annabawa. Fa ba'asallahu fihim rasulan minhum, sai ku Allah ya aiko a cikin su manzo wanda yake da gare su ne. Ya arifuna nasabahu, sun san dangane ne, wa awsafahu aljamila, sun san sifofi ne masu kyau, wa sidqahu, kuma sun san gaskiya tai, har suna ambato ne al'amin, wato amintacce saboda amana. Wa anzala alaihi kitaba, sai Allah madaukin sarki ya sabkan masa littafinsa. To yana karanta musu ayoyinsa alqadi'a almujiba lil iman wal yaqin, wato wanda yake ayoyi ne yankakku babu shakku a ciki, masu wajabtar da imani da yaƙini, kuma yana tsalkake su bi an yufassila lahum al-akhlaq al-fadila, yana rarrabewa, yana bayani akan halaye na girma, halaye na mutunci, wa yahuthum alaiha, yana kuma kwadaitar da su a kansu, wa yazjurahum, kuma yana tsawatar su anil akhlaq razila, daga wato halaye na kaskanci, miyagun halaye. Sannan yana sanar da su hikima ɗin nan da aka faɗi, yana sanar da su littafin Allah da hikima, ay ilmul Qur'an, mala ya ce ilimin Qur'ani ake nufi, wa ilmus sunna, da kuma ilmin sunna ta manzo tsiya da aminci Allah sabbata gare shi, al-mustamil ala ulumil awwalina wal akhirin, wanda ya ƙunshi ilmoman na farko da kuma na ƙarshe. Fakanu ba da hadha ta'lim wa tazkiya, sai suka kasance bayan wannan karantarwar da kuma tsalkakewar da an kai musu, min a'lamil khalq, sai ga sun zamo mafi sani na halittun Allah madaukin sarki. Bal kanu a'immata ahlul ilmi wad din, kai ma sun kasance su ne shugabannin ilmi da addini. Wa akmalul khalqi akhlaqan, kuma suka kasance su ne mafi cikar halittu wato ga halaye na kirki. Wa ahsanahum hadayan wa samtan, wato kuma suka fi su wato kyawun shiriya da kyawun hali. Itadau bi anfusihim, sun shiryu da kansu. Wa hadau gairahum, kuma sun shiryar da, wa huɗu gairahum, sun shiryar da. Sannan bayan mutuwa da cika ajulla, a yaridul kal kulluhum yawmal qiyama ila alimil ghaib, ko mu ce yuraddul kal, sai a mai da halittu dukkan su ranar alkiyama zuwa ga masanin gaibi wa shahada da abin da ke bayyane. Fa yunabbi'uhum, ya ba su labari ma kanu ya amal, da abin sun kasance suna aikata. Duk abin da kai na ana rubuta. Allah madan sarki ya faɗa mana ana rubuta dukkan abin da muke yi, ya sa masu rubutawa tare da mu. Babu wani abu da zai faɗi daga abin da wato ka aikata, ya isa ga Allah ya zamo mai hisabi. Wato hatta da ka haɗu da ɗan uwanka ka yi fara'a, wato don ya ji daɗi, kakka yi tukun-tukun ya ga ka ɗaure mai bai san abin da ya faru ba, shi ya malayi ko wani yamma, to kana da lada wurin Allah maɗaukin sarki, kuma sai ka samu sakamakon wannan. Kai komi ƙanƙanta aiki wato na alkhairi za ka gane shi an sa a rubuta. Min khairin wa shar, abin da duk mutum ya aikata na alkhairi na shari, qalilun wa kathir, dan kaɗan da mai yawa, wato duka ana rubuta. To Allah madaukin sarki ya ba mu ikon yin mai kyau don mu gane shi a ranar alkiyama.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.
Masha Allah, barakallahu fikum. Na'am. Allah madaukin sarki ya ce, ya ku wanda kuka yi imani, idan an yi kira domin yin sallah ranar Juma'a, fas'au ila zikirillah, ku yi gaugawa zuwa ga ambaton Allah, wa zarul bai, wato ku bar kasuwanci. Na Allah madaukin sarki yana horon bayansa muminai da halartar sallar Juma'a da yin gaugawa zuwa gare ta, min hin yunada biha, lokacin da aka kira, wasailaiha, da yin gaugawa a tafi. Wal muradu bi sa'i huna, abin da aka nuhi da sa'ayi a nan, al mubadaratu ilaiha, yin gaugawa zuwa gare ta, wal ihtimam laha, da himmantuwa wato domin ta, a waja'alaha ahammul ashgal, kuma ya zama mutum ya sanya ta ita ce mafi muhimmancin abin da zai shagaltar da shi. A lal adu alladhi qad nuhiya an a inda al-mudi ila sala, wato ba a ce kuma gudu ba wanda shi kuma an yi hani da shi wato zuwa wurin sallah. Ma'ana don an ce haka ba a ce kuma za ka yi gudu ba. Wa ƙaulu, faɗa shi da ya ce wa zarul bai, wato ku bar kasuwanci, ay utrukul bai, ku bar kasuwanci, idan nudiya lis sala, in an yi kira wato na sallah, wamdo ilaiha, ku shuɗe zuwa wurin sallah ɗin nan. Fa inna zalikum khairul lakum, lalle wannan shine alfaida a gare ku, min shigalikum bil bai, wato daga shagaltuwarku da kasuwanci, aw tafwitukum as-salah al-farida, ko barin cewa sallah ta farilla ta kucce muku, allati hiya min akadil furud, wanda yake tana daga cikin mafi ƙarhin farillai. In kuntum ta'lamun, in kun kasance kuna da sani, annama inda Allah khairun wa abqa, cewa abin da a wurin Allah shi yafi alkhairi kuma shi yafi wanzuwa. Wa anna min athar ad-dunya, wa anna man athara ad-dunya ala ad-din, kuma wanda ya zaɓi duniya ya bar addini, faqad kasira, haƙiƙa ya asara, al-kasaratul haqiqa, wato asara ta haƙiƙa, min haythu yadhunnu annahu yarba, lokacin da yake zaton kamar riba ce, alhali kuma ba riba bace. Wa hadha al-amru bi tarkil bay, wannan umarni da barin kasuwanci mu'akkad na ɗan lokaci ne, muddatu sala, daidai gwargwadon lokacin sallah ɗin nan, da an gama sallah shikenan sai mutum ya ce. Allah ya ce fa iza qudiyatis salah, idan aka gama sallah, fantashiru fil ard, to ku watsu a cikin ƙasa, li talabil makasib tijarat, ga neman abubuwan da kuke tsorori wato kuke samu a na alkhairai na kasuwanci. Walamma kana al-ishtigal bit tijara mazannatul ghafla, yayin da ya zan shagaltuwa da kasuwanci ana zaton ya zama akwai rabkana a ciki, an zikirillah, daga ambaton Allah, amara Allah bil iksar min zikri, sai Allah madaukin sarki yayi horo da cewa a yawaita ambato ne. Fa qala, sai ya ce wazkurullaha kathira, wato kuma a Ku ambaci Allah da yawa, ai fi hali qiyamikum wa qu'udikum, halin kuna tsaye ne ko kuna zaune, wa ala junubin ko kuma kuna akan sasanninku. To wannan umarni wato ya zama al'amru ba'da al-hadar, wato yin umarni bayan an yi hani, me yake nunawa? To Allah kalla yana nuna halacci. Wato idan aka ƙara juma'a, in ka ga dama kai kwancin ka cikin masallaci ko har la'asar, kai a yi sallar la'asar a zo tafsiri a ci gaba da karatu, kana nan ba wanda zai cewa kai laifi. To amma kuma gashi umarni ne cewa in an ƙare ku watsu cikin ƙasa neman wato abubuwan da kuka yi na ma'ana yanzu an halattar ma, can ɗazu an haramtar ko an yi kiran sallah baka da ikon ka je kasuwanci. To sai gashi yanzu an ce ku tafi. To nan da an ka ce ku tafi ba yana nuni kuma wajabci ba irin na ɗazu, a'a, yanzu nan yana nunin cewa halacci, in ka ga dama ka tafi, in kana da abin da za ka yi, kana da wurin koma wurin aiki, kana da neman kasuwanci ka tafi. In ba ka da fa son haka ma ka kwanta haka nan ka huta, kuma ba mai hana ka. To Allah madaukakin sarki yake cewa la'allakum tuflihun, dan cewa ku samu babban rabo. Fa innal iksara min zikrillah, wato lalle yawaita ambaton Allah akbar asbabil falah, shine mafi girman dalilan samun tsira da samun rabo. Kuma gashi cikin sauƙi da harshenka kana iya yi, kana tsaye, kana iya yi, kana zaune, kana iya yi, kana kwance, kana ambaton Allah. Wannan ita ce ibada mafi sauƙin yi kuma ga daraja. Idan ka falka da daddare ka kasa tashi kai sallah, ita ambaton Allah nan da ya kwance. Kuma sai ga wani lokaci bacci ma ya ƙi ɗaukaka ko? To bacci ya ƙi ɗaukaka, ka kasa tashi kai sallah, to ita ambaton Allah nan kwance ɗin. Eh, kaga dai shaidan ka gaba da shi insha Allah. Eh, ya sa rauni ka kasa tashi ko? To ita yi ka kamar kana sallah, kana ambaton Allah cikin sauƙi. Wa idza ra'aw tijaratan aw lahwan faddu ilaiha, idan suka ga wani kasuwanci ko wata wasa sai su wace zuwa gare ta, ay kharaju min al-masjid, sai su fita daga cikin masallaci, hirsan ala zalika Allah, wato suna masu kwaɗayi akan wannan wasar, wa tilka tijara, da wannan kasuwancin, wa tarakul khair, sai su ba alkhairi. Allah ya ce wa tarakuka qa'ima, sai su bakka a tsaye, taqdubun nas, kana huduba ga mutane. Wa zalika fi yawmi juma'atin, wannan ya faru ne ranar juma'a, bainama annabi sallallahu alaihi wasallam ya khudubun nas, yayin da annabi tsaya da aminci Allah saboda garshe yana huduba ga mutane, iz qadimal madinat irun tahmilu tijaratin, sai ya zama wato ayari na fatake ya iso Madina, suna ɗauke da kayayyaki na kasuwanci wanda duk mutane na son kowa ya kama ya zan ya sayi. To ana cikin huɗuba kuma. To falamma sami annasu biha, yayin da mutane suka ji gasu can sun taho, wahum fil masjid, alali suna cikin masallaci, in faddu min al masjid, sai suka wace daga masallaci suka yi can. Wata rakun nabi sallallahu alaihi wasallam ya kudu, sai suka ban manzo sallama yana huɗuba, istijalan, don gaugautawa ko yin gaugawa, lima bagi an yasta'jila lahu wa tarkil adab, wato ga abin da ba ya kamata a yi gaugawa da barin ladabi, domin barin wurin ibada to barin ladabi ne. To da yake harko ne kamar yadda kuka sani, a sannu-sannu ake karantawa a sahabbai har sai da sun ka zo sun kai imani na tsatsagawa. Eh, farko ga yadda ake ko, to amma sannu-sannu haka har sai ya kai manzo na cewa bari baka iyawa, ya ce yana iyawa, ya ce yana iya azumi, ya ce ka yi a kwana 3 ga wata, ya ce ina iya aksara min zalik, fiye da haka nan. Ya ce to ka yi wato a kwana ɗai kwana 2 ka sha, ya ce ina iya daka. Ya ce ka yi Litinin da Alhamis, ya ce ina iya daka nan. Ya ce to ka yi yau, ka yi gobe ka sha, yau ka yi azumi gobe ka sha. Wannan babu azumin da ya shi afdal, azumin Annabi Dawud kenan.
Sahabin nan ya ce ina iya hiye da haka nan. Manzo ya ce to la afdala min zalika, babu abin da ya yi wannan.
Tabbas.
Eh, ya ce to kadibi imani na sahabbai malam, a imani da tsatsagawa malam, kuma ba bari mutum ya riƙe. To wannan kenan. Amma wannan harkon lamari ne. Qul ma inda Allah, Allah ya ce ka ce abin da ke wurin Allah min al-ajri na dada wa thawab, da sakamako da za a samu na alkhairi, wato liman lazama alkhair, ga wanda ya lazimci alkhairi, wa sabara nafsahu, wato ya haƙurtar da rayuwa ta ala ibadati rabbi, akan bauta ma Ubangiji ne, wato a zai shine yafi alkhairi a gare shi, ya fi alkhairi min Allah wa min tijara, daga wasan nan da kasuwanci, allati wa in hasala minha ba'd al-maqasid, wanda ya koda an samu wasu manufofi da ake nufi, to fa inna zalika qalilun mungab, wato zaka same dan kadan ne, dan tsito ne, a mufawwitin li khairil akhirah, yana kuɓutar da mutum, wato yana sa mutum yayi fautin alkhairin lahira. Walaysa sabr ala da'atillahi mufawwitan lirizq, sannan haƙuri ga yin da'a ga Allah bai sa arziki ya kucce ma. Duk abin da an ka rubuta ma sai ka samu, sai ka sami. Fa inna zalika, fa inna Allah khairur raziqin, domin Allah madaukakin sarki shine a wato fiyayyen masu azurta. Fa man ittaqallah, don haka wanda ya ji tsoron Allah, razaqahu min haythu la yahtasib, sai Allah madaukakin sarki ya azurta shi ta inda ba ya tsammani. Kai dai bi Allah, nufi Allah tsakaninka da Allah, to shikenan za ka ga Allah ya yi maka mahita. Arzikinka da kasan ajali na nema, shi ajali mun yarda da shi, a kowa ya san cewa ajali ne shi ne, kuma an yarda, amma arziki ne sai a yi ta faran-faran. To ka tsaya, shi ne annabi ke cewa ajmilu fi talab, ku kyautata wurin nema, ku tsaya inda an ka ce ku yi abin da an ka ce. A bayarwar tana wuri ne, ya rubuta za ka samu, za ka samu. Ashe ka yadda da cewa arzikinka wato ba zai wuce ka ba. Lokaci ku? To, insha Allah da yake lokaci yayi, abin da ake akan tsaya ƙarfe 6 kuma lokacin yayi. A nan za mu tsaya insha Allah, sai Allah madaukin sarki ya kai abin da muka yi daidai, Allah madaukin sarki ya ba mu lada, tabbatar da shi a cikin zukatan wanda muka yi kusuri kuma Allah madaukin sarki ya yafe mana. Insha Allah, kamar yadda aka saba duka ƙarfe 5 ɗin nan dai insha Allah za mu ci gaba da yi a gwargwado insha Allah. Muna fatan su kuma su malam Allah madaukin sarki ya kai su lafiya, ya sa su dawo lafiya, ya ba da abin da an kaje nema, ya sa su dawo lafiya su samu iyalinsu lafiya.
Alhamdulillah wa salatu wassalamu ala rasulillah. Cikin daƙiƙa ɗaya, malami in ba kuma ta ba da ke yawan bin mu a nan, za ku ga shekaru da bayan malam ya tafi umra shi ke zuwa mana tafsiri, idan bariya ko bara an bai zo ba. To karatu dai insha Allah in za a zo ƙarfe 5 dai malam ya riga ya iso, shi da na yi insha Allah an gama. Ko fa'idoji dai in ka zo ka saurara za ka samu. Shi kuma zuwa masallaci ko ma ba ka jan abu, in dai ka zallace Allah sai ya rubuta ka cikin inda za a ba wannan ladan ta wanda manzo Allah sallallahu alaihi ya ce mutane ba za su taru a cikin ɗaki ba daga cikin ɗakuna Allah suna mudarasa ta littafin Allah, sai Allah ya saukar da natsuwa gare su, mala'iku sun zagaye su, rahama Allah ta lulluɓe su. Don haka muna fatan mu samu wannan in mun zo 5 6 malam har ya riga ya gama insha Allah. Kun fa'idoji wanda ba a tsammani za a ji su, misalai da ni insha Allah za a samu. Allah ya karɓa muna ya ba mu ikhlasi a ciki.